Kiran gaggawa in the middle of the night. A kuma ma'ana nan gwara-gwara?
Duk wata badakala da almundahana da aka yi a kamfanin nan ko kuma ake kan yi, duk yana cikin wannan fayil ɗin.
Sunan kawu na kowa nake gani da kuma na yaya Albashar.
Su ne manyan masu yi wa kamfanin mahaifinku zagon ƙasa. Su ne rukakkun ɓarayin wannan kamfanin. Sun fara gano ina bincike a kansu. Har suna ƙoƙarin ɗaukan mataki a kai.
Ke Shakti, ƙaryanki da ki ce mu ɗinnan mun miki ƙazafi ko kuma zargi da bai kamata ba. Ba wani ƙage da muka yi. Ga ainihin binciken da aka yi, ga almundahana da kika aikata a sarari. Za mu gabatar da hukunci a kanki na kora.
Idan kika ce za ki musu taurin kai, a shirye suke tsaf su yi amfani da dokokin kamfani wajen tsige ki.
Ba su isa ba. Kamfani na mahaifina ne kuma mallaki na ne, don haka babu wanda isa ya tsige ni daga kan matsayina.
Ko kin san da cewa suna nan suna shiri akan cewa kawu na kowa yana da 50% a wannan kamfanin?
What?
Alhamdulillah, muna farin cikin dawon mai girma CEO sakamakon tsawon lokaci da ta ɗauka ba ta tare da mu.
Ai har yanzu ba riga na dawo kan aiki ba. So duk wani tattaunawa da kake so ka yi, ka yi shi da kawuna, shi zai faɗa maka yadda za ka yi.
Gaba ɗayan kunan da kuke wannan waje an sallame ku. Daga nan kowa zai iya tafiya.
Kai, kai, dakata daga inda kake. Kar ka sake ƙaraso nan. Kai wawan ina ne? Da kikin ina ne kai ka shigo min gida ba sallama? Kai ka isa?
Hajiya, dan Allah. Dan Allah ki faɗa min me hakika ya samu Zara. Ina Zara take?
An ce Zara ta mutu. Akwai wani abu bayan wannan? Ta mutu!
Hajiya, ina Zara take?
Kai, sake min riga. Ni ka taɓa wa ƙafa? Ba ka da hankali ne?
Ranka ya daɗe. Wannan walakancin ya isa ka. Ka tashi mu tafi, ka nutsu.
Muna nutsuwa babawo. Kana ji tana cewa wai Zara ta mutu?
Zara, zan miki ban kwana, amma a harshe ne kawai. Bai kai har zuciya ba. Saboda wannan bakin ba zai taɓa iya furta kalaman ban kwana a gare ki. Jikina zai yi nesa da ke, amma zuciyana da ruhina suna tare da ke. Tamkar bugun zuciyana, Zara. Zan je ne domin ke, zan dawo don ke, zan yi saboda ke, saboda babu abin da ba zan taɓa iya aikata ba dalilin ki, Zara. Zara, dan Allah ki amsa min ko daga cikin zuciyarki.
Kai, tashi ka bar mun gida. Ko kuma wannan gidan ma kana da gadon ta?
Ko ɗaya kawo. Ka ɗauke shi kaman alfarma nake nema wajen ka kawo. Dan Allah ka yi haƙuri.
Ka fita ka bar mun gida kafin in sa a ɓata ma rai a gidan nan.
Allah ya huce zuciyarka. Amma ka sani zan ɗau mataki akan abin nan.
Ba mataki za ka ɗauka ba. Ko ma menene ka je ka ɗauka.
To, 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 gani nan a yawo. Menene?
Yawa kin fito? Ina abinci na?
Abinci? Wani abinci? Me kike taya ni da shi a gidan nan? Wanke wanke ne ko shara? Akwai abin da nake sa ki a gidan nan kike yi ne?
Ba ijiye ba dai kenan.
Ban ajiye ba. Dafa.
Wane ne a cikin ku ya karɓe wannan yaron kuɗin da aka aike shi?
A a a. Kai ka ji abin dariya.
Kai, kai.
Kai! Hama nake, mai abun mamaki. Damisa kike baki fargaba. Ba gaba da gaba ba, ko ta baya sai an shirya.
Da na farka kullum da sassafe. Bani good coffee, bani good coffee, bani good coffee. Ko da rana in ya doke ni. Bani good coffee, bani good coffee, bani good coffee. A zuzzuba na kurɓe, dukkan gajiya zai ɗauke.
Shine Good Cafe.
Baba Dan Audu, ba ka ƙoshi ba ne kake ɗauka wa yaro tsokar nama?
Hankali ka san abincin naku ne gidan masu kuɗi, ɗanɗanon nasa daban ne.
Kawu Ɗan Audu, ba zancen gidan masu kuɗi ba ne ba, daɗin daga sinadarin ne.
Wannan wani irin sinadari ne da Allah?
Dahir Spices shine sirrin girkin kowace 'ya mace.
Shi ne ɗanɗanon da yake gyara kowane irin girki, ba ya kashe kuɗi ba.
Sai ta zuciyar mai gidanki da sinadarin girki na Dahir Curry. Dahir Curry. Nemi naku a yau.
Dahir Spices.
Shi ne sirrin gidana.
Mafi mishkila.
Girki ya sa kamshin girki sai Dahir Curry har ki ɗan san uwar gida.
Wata shida. Wata shida. Wata shida. Wata shida.
A cikin garin nan na taso. Bayan mutanen garin nan ban san kowa ba, ban san komai ba. Gashi yau zan yi tafiya waje mai nisa ba tare da na san me ke jira na a gaba ba. Ba kewar ƙauye ce take damuna ba. Zuciyata ce take cike da tsoron da ban taɓa jin irinta ba. Ko da Abba ba mahaifina ba ne. Ya so ni, ya ƙaunace ni. Duk wani abu da nake so a rayuwata Abba yana min, ya nuna min so. Ya nuna min ƙauna wanda 'ya'ya da yawa da suke cikin ƙauyen nan ba su taɓa samun irinsa ba. Ko da a ce yau ban da gaskiya, Abba zai shiga ciki ne dumu-dumu har sai ya nemo gaskiyar ya maƙala ta a kaina.
Na san da hakan, kuma na san ciwon rabuwa da abin da ka saba da shi yana da matuƙar zafi. Amma abin da nake so ki sani shine, ke makulli ce da za ta buɗe wasu ƙofofi da aka kulle su da zuman zalunci. Ke ce gaskiyar da za ta bayyana bayan kowa ya cire rai da cewa wannan gaskiyar za ta bayyana. Amma lokaci yayi da ya kamata ki san asalinki da kuma haƙiƙanin rayuwarki. Sannan na so ki sani cewa wannan tafiyar da za ki yi ba ita bace ƙarshen alaƙarki da mutanen wannan ƙauyen. Za ki iya dawowa a kowane lokaci ki zumunci da su in kina so.
Ban taɓa ba mu wani amana ta ba. Amma yau ya zama dole in baka amana ta. Ban taɓa jin rauni da rashin tabbas kamar yadda nake ji ba yau. Adala, Kaga inda zaka kai ni ban san kowa ba. Kai alƙawarin cewa ba za ka taɓa bari a cutar da ni ba.
Kwantar da hankalinki, Hama. Babu wanda ya isa ya cutar da ke matuƙar ina tare da ke. Kuma wannan wurin da za mu je, Hama, wuri ne wanda mutane da yawa za su girmama ki fiye da yadda yake tsammani. Ha, wurin nan wuri ne na musamman kuma ya dace da ke.
Shikenan. Mu je ka kai ni in je in ga 'yar uwata. Gidan mahaifina da kuma danginsa.
Ga ɗan Hausa yana ta baza capacity.
Excuse me. Wai yaushe za ku bar gidan nan ne? Because honestly, since you guys came from Imo, ban gane ma me kuke yi a gidan nan ba. I mean, you guys are here for Shetty, right? Shetty is not here. Shetty ba ta gidan nan. So you guys should pack up and leave.
Haba Sunday, why are you treating us like this? Ni zaka ce in bar gidan nan?
Yes, because I don't like the way you are acting in this house. Kuna yin abun kaman gidanku ne.
Har kai kana da baki ka ce za ka kora wayansu ma daga gidan nan? Are you mad? Are you crazy?
Don't tempt me, Victor. This is my family house.
So na ke tempt ɗinka, me za ka?
I can throw out anybody I want.
Oh, really?
And you, baki da gidan iyaye ne? Okay, but you cannot go to your parents saboda kin saba wulaƙanta su ko?
Na saba wulaƙanta su.
You guys should pack and leave this house.
So we are not leaving. Ka zo ka do your worst.
Ku bar gidan nan na ce, ba za ku bar.
No, no. Victor! What are you guys doing? What are you?
Jenny! Jenny!
You guys should please stop, stop! Baka san matsayin Sunday a guna ba ne? No matter what happens, he's still my brother.
Your brother. Kin tsaya nan yana zubar miki da zance, yana zagin ki. Kina kiran wannan wawan brother ɗinki?
I know, and I heard everything. Just put the gun away.
Okay. Next time, ya ƙara buɗe bakin nan ya zage ni ko ya zage ki, zai ga abin da zan mishi. Useless boy.
Me haka? What's all this? Bai kamata kana mana irin haka ba, mu zo gidan don mu takura maka ba.
Look, I don't care. All I know is sai kun bar gidan nan. Kawai abin da na sani kenan.
Me muka yi maka haka?
Nothing, ba komai. I just need my peace. And as long as you guys are in this house, babu kwanciyar hankali. So you guys should pack up and leave.
Victor! Victor! Victor!
Ah, barista, ya na ga ka kura mata ido ne haka?
Hai, ikon Allah. Allah buwaye gagara misali. Wato kawai ganin Zara nake a zaune. Lalle babu wanda zai karyata cewar Hama ba jinin Zara ba ce.
Haka ne, barista, kuma da haka muka yi tashin farko da muka fara ganin ta. Hama.
Na'am.
A nan za ki kwana. Idan ya so, idan Allah ya kai mu zuwa gobe da safe, sai mu dora miki kuma daga abin da ake bukatan a dora ki a kai.
Ni fa a daina maganan kwana kawai, ni kwanciyar hankali na a kai ni inda 'yar uwata take ni in ganta. A wannan maganan kwana ba abin da ya kawo mu shi ya kamata mu yi ba.
Wato Hama, abin da ake buƙata, akwai abubuwan da suka faru wanda baki da masaniya a kansu, akwai kuma tarihin da ya kamata a sanar da ke kafin ki ganta.
Wani irin tarihi kenan?
Hama, mahaifinku mutum ne wanda yake da tarin arziki, wanda ya mutu ya bar dukiya mai tarin yawa, wanda magada suka yi ca suke cece kuce akan wannan dukiyar. Akwai ɗan uwansa Kawu na Kowa, wanda ya fi kowa zaƙewa akan wannan dukiyar. Akwai kamfani da yake so ya ga ya mallake shi, wanda Hussainarki Zara ta yi iya ƙoƙarinta ganin cewa ta yi nasara a kansa, amma saboda ya fi ta shiri, sai da ya san yadda ya yi ya mallake wannan kamfani.
Wato Hama, abin da muke bukata a gurin ki yanzu shine nutsuwa. Sannan ki yi haƙuri da kuma tsarin da aka ɗora ki a kai. Ta haka ne kaɗai za ki ceto rayuwar 'yar uwarki da kuma dukiyar ku da Alhaji na kowa yake so ya danne.
Har yanzu Zara ba a daina bibiyar ta ba, rayuwarta tana cikin hatsari. Saboda a halin da muke ciki yanzu akwai ƙawarta wanda suke tare, wanda tare muka ɗauko aikin nan da ita. Amma kawu na kuwa sai da ya san yadda ya ga ya ɓatar da ita.
Ya kashe ta kenan?
A'a, ba kashe ta yi ba. Amma dai ya ɓoye ta ta yadda babu wanda ya san halin da take ciki.
Adam, wallahi ni wannan maganar naku ya sa zuciyata ta mutu sosai. Insha Allah zan yi daidai gwargwado na in ga na taimake ku kuma na ba ku haɗin kai domin a kawar da wannan azzalumin mutumin.
Wato amma kar ki ji tsoro. Yanzu abin da nake so da ke shine ki samu ki shiga ki watsa ruwa, ki kwanta, ki ci abinci. Idan ya so a zuwa gobe sai a ci gaba da abubuwan da ya kamata.
Na gode sosai, Adam. Zuwanka rayuwata alkhairi ce, saboda ta fitar da ni daga cikin duhun da nake ciki.
Ni ma haka, amma kar ki damu. Ki je ki ci abinci, ki manta komai, ki samu ki baccin ki, ki tashi fresh zuwa safe.
Gaskiya ne. Mu je ko?
Already na yi wa masu abinci magana, za su kawo miki abinci. So ki tashi ki shiga tunda.
Ku za ku tafi kenan?
Mu za mu tafi.
Ni kaɗai zan shiga ciki?
Eh. Eh. Ba na nuna miki ɗakin ba?
To na gani. Na gani.
Za su kawo miki abincin insha Allah.
Wanda yadda hankalin ki ba.
Za ku dai dawo ko?
A za mu dawo.
Insha Allah.
Za ku dai dawo.
Za mu dawo, Hama, kar ki damu.
To.
Za mu dawo.
Ki kulle ƙofa, hankalin ki kwanta, ki bacci.
To.
Na lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, ai ta shigo inda bata saba ba.
Victor. Please, dan Allah ka ƙara haƙuri mana. Ka yi haƙuri. Kaji. Amma duk wani abu da zai shiga tsakanin da shi, duk wani cece-kucen da za mu yi, he's still my brother, I can handle it. Kaji, zan san yadda zan yi da shi.
Oh, he's still your brother. Yake zagin ki. Ya ganni tare da ki. Ya kalli cikin idanuna a ture ki yayi. I can't take that.
I understand, but you know how family issues can be complicated.
Oh wow. Yaron da ya kamata a ce shi ne ma yake kare ki, amma a kallon ki ke ci miki mutunci a gabana. Is that fair? It's okay. I've forgotten about that. Yanzu me muke a nan wajen? Ya kamata ki zo mu tattara mu koma Imo gaskiya. Ki zo mu je airport, mu je yanka ticket mu koma Imo. Sana'ar mu ma da muke a can mun dakatar da shi. Doesn't make any sense, for God's sake. Shatin ma da muka biyo nan, Shatin ma, she's nowhere to be found.
No, babe, that won't happen. We are not leaving yet. Akwai abubuwa da yawa da ban ƙarasa ba.
Kinga, ni ne mijinki, ni na aure ki. I want us to go back. Mu je mu ci gaba da sana'ar mu. Don ba abin da muke a nan illa wulakanci. A wani yaro, wani jela ma ya kalla cikin idanu yana zagi na.
Look, Victor, you know I love you, right? Kuma zan yi komai ka ce, but please just give me this time. Ka bani wannan daman, kaji, ka ƙara min lokaci. Muna gamawa, I promise, za mu tafi. Yes.
Kin san kin fara wannan sai ki kashe min ciki. Kin sani. You know where to press to soften my tummy.
I promise we'll leave as soon as we're done. Kaga yanzu abin da nake so da kai, ka tafi can warehouse ɗin Shati. Saboda gaskiya zaman ka a nan ina tunanin za ku iya samun matsala tsakaninka da Sunday.
Ke kuma ina zaki?
Kar ka damu da ni, zan je gida gobe.
Come here. Wani gida? A'a, gidan da kike shekara 3 baki je ba, kina garin Inyamurai? Me za ki je ki gaya musu suka tunkare ki?
Haba babe, ai ba zan rasa abin da zan gaya musu ba.
Okay, come.
I want to know, ina son san abin da zaki gaya musu suka tunkare ki zo. Maganar da zaki gaya musu shekara 3 me kike yi a can garin naki, a can garin Inyamurai. Oya, ina jin ki, oya, zubar.
Kar ka damu, na ce ba abin da zai faru. Allah zan ji.
Me zaki gaya musu me kina yi a garin Inyamurai shekara 3?
Na sani, na san, kai dai kawai ka bari, na san yadda zan yi.
Baby, explain to me.
Salamu alaikum.
Alaikum assalam. Kula.
Yaya, ga ruwa nan? Ka sha, yana sauƙaƙawa zuciya a lokacin da yake cikin damuwa.
Zan ci kula ke. Labarin abin da yake damun zuciyata ya fi ƙarfin ruwa ya wanke shi. Damuwata tana da alaƙa da mutuwar aurena da Aziza.
Na sani yaya Samir, kuma ban yi mamaki don ka shiga damuwa ba. Amma ina so ka sani, ita zuciya an halicce ta ne ba don ba mu damuwa gurbi a cikinta ba. An halicce ta ne don adana farin ciki da kuma alkarai.
Surayya, ba za ki gane ba ne. Maganar mutuwar aurena da Aziza yana bala'in damuwa. Kawai gani nake kamar ba mu mahaifina adalci ba. Saboda ya bani duk wata dama da ɗa yake samu a wajen uba. Amma ni dama ɗaya tak da ya nema a wajena ban ba shi ba, ban mai ba.
Yaya Samir, ka ba shi duk wata damar da ta dace. Domin shi so dalili ne yake kawo shi. Kuma idan babu wannan dalilin a tare da abokin zamanka, ba za ku taɓa son junanku ba. Kuma ba za ku taɓa zaman lafiya ba. Shi aure ana yin sa ne domin samun nutsuwa da kuma zaman lafiya, ba don ƙuntatawa kai da kuma baƙin ciki ba. Mutuwar aurenku, mahaifin Aziza ne da kanshi ya buƙaci da a raba wannan auren. Kuma ni ban ga wani abu da ya canza a tsakaninsa da Dadi ba.
Kin san ko? Duk sanda na zauna da ke, ina samun haske a cikin irin manyan abubuwan da suke sa kaina cikin ƙunci. Allah ya baki baiwa fa. Kin iya kalamai. Kalaman da za su iya cire mutum daga cikin damuwa, komin girman su.
Ta, ka sha ruwan ba.
To, bari in sha. Hankalinki ya kwanta?
A'a.
A'a, me ya rage?
Sai ka min alƙawari ba za ka sake sa damuwa a ranka ba.
To, na miki alƙawari, ba zan sake ba.
Na gode.
Ni ma za ki min alƙawari?
Me kenan?
Za ki yi tsayi?
Sannu baba.
Yawwa, sannu Rumana. Wato Rumana, Allah ya miki albarka.
Amin baba.
Allah ya albarkace ku da 'ya'ya da za su riƙa kula da ku. Allah ya inganta rayuwarki.
Amin.
Wato Rumana, wannan rayuwar sai haƙuri. Saboda haka ina so ki kwantar da hankalinki. Domin rayuwa ba fage ba ne na farin ciki kawai. Fage ne na yaƙi da kuma gwagwarmaya da ƙaddara. Idan haka Allah ya ƙaddara rayuwarmu za ta kasance, ba mu da abin yi illa mu rungume ta hannu biyu, mu yarda cewa wannan ita ce hanyar Allah. Na tabbata ba za mu yi nadama ba.
Insha Allahu baba, za mu kasance masu haƙuri da juriya da kuma ɗaukar ƙaddara. Sannu.
Na tabbata kina aiki ko? Ki je ki ci gaba da aikinki.
To, ba komai. Sannu.
Joy. Joy. Don't ever enter here. Don't come closer. Ba ki da hankali. Ba ki da hankali, Joy. You don't have the tunani da ya kamata. Shi yasa yau za ki shigo nan gida kamar ba abu da ya faru.
Uncle, please ka saurare ni.
I don't want to hear anything from you. I don't want to hear anything from you. After all these years, you left everybody. Kin manta kowa da kowa. Kin fita.
Uncle, I'm sorry. Wallahi ban zo nan da wata manufa ba, na zo nan ne da in ga family ina. I came to see my family.
Family. Oh. Joy, you said family. Wani family kuma? Wani family? Eh?
Really?
Kina kuka? Wallahi ko kin mutu a nan, don't expect sympathy from anybody. Ah. Dear, do you even know what? Wallahi na ji yarinyar nan an ce ta musulunta. She left Christianity.
No, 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 no. I swear to God.
That is it.
I'm still a Christian. I swear to God.
You are still lying.
I'm not lying.
You are still lying. Oh.
Na abubuwa da yawa da ba a san raina ba. Amma ba wai haka yana nufin ba na son mahaifina ba, ina son shi.
Brother na ya mutu. Kin juya masa baya. Do you know what he passed through? You forget about him. Look, in my life, you are the most person I hate in my life. And ba zan iya yafe miki ba. I will never forgive you for what you did. Zai ki ci gaba da rayuwanki. Go and enjoy yourself. Kuma ki saki ranki. Ba ki da family a Kano. We are done with you. And I've forgotten us.
Uncle, please, please.
Don't come closer to me. Don't come closer. Don't come closer to me.
Please.
Daddy now. Daddy, it's Joy, yo. Talk to him now.
Auntie, please talk to me. Auntie, please.
You talk to Daddy now. Mommy.
Come close. Please, I'm sorry.
Masoyin Altine. Ya baka kira ni na zo na zaɓa ma kayan da za ka sa ba?
Na sauya. Ba su yi kyau ba ne? A idan ba su yi kyau ba, na je na sauya.
A'a wallahi. Ka yi kyau ba kaɗan ba. Ai kai ɗin na daban ne a gurin iya ado da kwalliya. Duk kayan da ka sa sai su maka ɗas a jikinka.
Antinina, wallahi kina da abun dariya. Yanzu duk da waɗannan furfuran da suke burbuɗe mun a jiki, ki ce ni ina na ga wani kyau?
Wa ya gaya ma? Ai wannan furfurar ƙara maka wata haiba take, tana ƙara fito da kai.
Yawwa, ɗazun da muka yi waya da Albashir, ya ce min komai lafiya lau a can.
Ai ni ma manta ne in gaya maka. Jiya da daddare mun yi waya da shi.
Ko? Wai me yake faruwa da Amira ne?
Me ka gani?
Na gani yau bata zo ko shigowa ta gaishe ni ba ta yi ba.
Kai ka riga ka san halinta. Yau ta tashi da miskilancinta. Abincin karyawa ma sai kai mata na bi ta har ɗaki na sa ta a gaba na tilasta mata sannan ta ci. Ni fa in sha'anin Amira ya daina bani haushi, sai dai bani mamaki.
Yarinyar nan ya kamata ta fara ɗaukan komai da hikima. Kar dai ta je ta jawo ma kanta wani cuta.
Ciwo? Babu ciwon da zai same ta. Ni fa ɗan lokaci na bata. Na san wataran za ta gane duk abin da muke faɗa mata gaskiya ne. Za ta gane kan cewa ƙuruciya take a cikin wannan abubuwar. Za ta gane gaskiya.
Duba.
In baka kenan.
Dai ki ci gaba da aikin ki. Au, na ma manta ban faɗa miki ba. Wallahi yau kin yi kyau.
Godiya nake.
Ke ce gimbiyan da ta cancanci Sarauta. Sarauniyar da darajar ta fi zinari. Ke ce uwar gidan da idan ta taka ɗaukaka ke biye da ita. Ke ce wanda idan ta furta hikima ke fitowa daga cikin furucinta. Ke ce kuma ke ce.
Godiya nake. Ya Ubangidana, zakaran gwajin dafina, gishirin iyali, sarkin riƙon amana. Kai ne tauraron da kake haskaka rayuwata. Kai ne abin alfaharina a cikin mutane. Duk wanda ya ganka ya san kai ne mutum mai mutunci da kamala.
Kin gani? Barin tafi. Na fuskanci idan na barki sai ma in koma mu koma. Ba zan iya fita zuwa ofis ba.
Ni ma ba zan so na ajiye ka a gida ba saboda na san muhimmancin zuwanka ofis. Allah ya tsare, Allah ya kare, Allah ya maka riƙo da hannu. Ubangiji Allah ya ɗaura ka akan maƙiyanmu.
Amin. Da wannan kin sani? Zan yi kewarki idan ina ofis.
Ina godiya, Allah ya tsare.
Aunty, ki yi haƙuri. Na san abin da suka yi miki ya miki zafi sosai.
No, Kuma, it's okay, it's fine.
I know you're not fine, but and what they did to you, bad daddy. Anytime they talk about you, I feel bad.
Na sani, amma at least ke kin fahimce ni. Thank you so much, Grace. At least ke kin fahimce ni.
I understand you. Honestly, I do. But na ji daɗin ganin ki. Kin san tun da kin je Imo State, ban da numban ki. Zan iya na samu yanzu? But I have my phone here.
Okay.
Grace, go ta ciki, oya. Go inside, my friend. No, no nonsense. And you, daga yau, daga yau, ba na buƙatar ganin kafarki a wannan gida. Kina ji na? Nonsense. Stupid. Don't want to see you again here. Nonsense.
A, na ata, jiyan da gidanmu ya yi shiru. Da ma dai a ce daga can, eh can.
Ai ki kwantar da hankalinki, in dai Garba Danja ne, ai lokacin sa yayi, ba zai dawo ba.
Insha Allahu.
Ya tafi kenan.
Wai, balaguro a kiyama ɗin.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
A, ikon Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibatin. Kai?
Amma Auli, Allah wadaranka. Auli, ka samu dama Allah ya ara maka lokaci ka danna wannan mutumin da filo. A ce ka kasa kashe shi?
Gaskiya fa. Sai taurin rai. Taurin ran masifa ka gan shi. Ta.
Haba ɗan ata, ita mutuwa ai riga ce. Babu wanda ya isa ya tsallake ta. Idan lokacin mutuwa ta yi, ai zan mutu.
Kai dai Allah ya yi mai taurin ran tsiya. Ni ban taba ganin jarababbe irin wannan Garba Danjan ba. Ai mutum sai taurin rai.
Ka dubi a hankali can.
Tsakani da Allah ɗan ata. Kaga ya dawo. Duk murna ta koma ciki.
Wani. Gaskiya ba zan zauna a gidan nan ina kallon baƙin ciki ya kashe ni ba.
Gaskiya na goyi bayan ka wallahi. Dan wannan ya zama wa mutane annoba.
Wai shi ɗin ne?
Ai kuwa shi ne.
Allah ka dube mu.
Amin.
Allah, mun yi wannan, mun yi wannan, Allah.
Annoba ba? Annoba ta zo guri sai a hankali, ba ta fita.
Allah ka dube mu, Allah. Allah ka dube mu.
Yawa da lafiya ɗan ata.
Sannu baba. Bari in samu in dafa maka wani abu kaɗan ci.
To, ma. Allah miki albarka.
Amin ya rabbi.
Ta jaraba da kwano. Garba Danja. Wai kai a tunanin ka kana nufin ruwa ta sha kenan? Ai wallahi baka isa ba. Duk wanda ka zalunta a baya, Suna nan suna bin diddigi, sai sun zo har gidan nan sun ɗauki ranka kamar kiyashi.
Dan Allah ki yi haƙuri mana. Ya yanzu nan fa muka dawo daga asibiti, amma za ki dinga tuna mishi da abin da ya riga ya wuce.
Ta Allah rufe min baki. Ko zuwa za ki da ke ni?
Allah ya baki haƙuri.
Amin.
Rumana, zan shigar da cikin kwanta.
To baba, ni ma Allah yadda yanzu nan zan ƙarasa an kawo maka.
Ni da na farka kullum da sassafe. Bani good coffee, bani good coffee, bani good coffee. Ko da rana in ya doke ni. Bani good coffee, bani good coffee, bani good coffee. A zuzzuba na kurɓe, dukkan gajiya zai ɗauke. In na sha kafe na more, Amirti na more. Za na sha, na sha good coffee. Na haɗa da Amirti. Za na sha, na sha good coffee. Na haɗa da Amirti. Za na sha, na sha good coffee. Na haɗa da Amirti. A kulliyomin in ka dube ni, ina cikin walwala, sirrin shi ne good coffee.
Assalamu alaikum jama'ar Abuja da makwabta.
Jama'ar Nasarawa, Makurdi, Minna, Ilorin, Lakwaja da duk inda kuke, muna da babban albishir.
Wasai Investment kamfani ne suke da ingantattun kayan sawa. Yanzu sun ƙara buɗe wani reshen nasa a Abuja. Muna da manyan kaya na alfarma masu daraja.
Kuma muna da kaya masu matsakaicin farashi.
Abuja, Nasarawa, Ilorin, Makurdi, Minna, ku taho ku garzayo cikin garin Abuja a Demola Adetokunbo.
Farashinmu daidai da Kano ne. Ku zo Wasai Investment Branch da ke Abuja. Muna isar da kayan ku zuwa ko'ina a Nigeria, har zuwa Ghana, Cameroon, Niger da sauran ƙasashe makwabta. Wasai Investment, muna da manyan shaguna a Kano. Muna buɗewa ne awa 24 a kowace rana.
Sauƙi da inganci.
Wannan sai Wasai Investment Abuja Branch. Wasai Investment.
Mu ne atamfa, mu ne leshi.
Kana neman gida mai inganci ko kuma fili a guri mai albarka?
To ka zo inda ya dace, Elite Cycle Homes Limited na gina gidaje na zamani masu inganci, ƙarfi da tsaro.
Muna da filaye da za mu iya gina muku gidaje na zamani kamar duplex mai biyu, mai uku har ma da mai huɗu. Filinmu na kan titin Airport Road kusa da Ivan Estate minti 14 ne zuwa filin jirgin sama, sannan minti 15 ne zuwa Central Area.
Akwai kuma filaye masu girman 150, 250 da kuma 500 square meter.
Farashin fili mai girman 500 square meter yana fara daga naira miliyan 35 kacal.
Muna da tsarin biyan kuɗi mai sauƙi. Za ka iya biya a hankali ko kuma ka biya ga baki ɗaya.
Sannan gurin biyan za ka iya farawa daga 25% ko 30%, sannan kuma za ka iya biyan sauran kuɗin a cikin shekara 2 kacal.
Haka kuma muna da estate a Galadimawa kusa da babban titin airport. Kuma tafiyar minti 5 ce kacal zuwa Central Area.
A can muna da filaye masu girman 500 square meter a farashin naira miliyan 100 kacal.
Ko za ka zuba jari a filaye masu daraja? Elite Cycle Homes Limited, muna gina gidaje kuma muna gina makomanka.
A Elite Cycle, aminci da gaskiya shine ginshiƙinmu.
Barista ya faɗa min komai. Sannan kuma ya faɗa min akwai wata ƙawar Zara. Shatu ko?
Kwarai kuwa. Barista ya faɗa mata komai already.
Eh, ya faɗa min abubuwa da yawa. Amma ni abu ɗaya da nake son in sani shine ina 'yar uwata. Dan ni wannan yawon da ake ta yi da ni a kai ni ta a kai ni ya ishe ni, 'yar uwata nake son in gani. Dan Allah ku nuna min ita. Ina ga ke za ki fi fahimta ta tunda ke mace ce.
Dan Allah ki kai ni in je in ga 'yar uwata. Wallahi ban taɓa ganin ta ba, amma tun da na ga hotonta na ji duk duniya babu wacce nake ƙauna irin ta. Ki gaya min cewa ban makara ganin ta ba. Ki gaya min maƙiya ba su galaba akan ta ba.
Kwantar da hankalinki, kina miki alƙawari. Kin kusan ganin 'yar uwarki.
Wannan maganar zan ni ganin ta nake son yi, ba zan ganta ba. Ko ku yi hukunci.
Kafin a kai ga haka, akwai abin da ya kamata a fara yi don a cika alkawari.
Kamar me kenan?
Kun san dai a tun farkon wannan abin na sai da raina ne ba don komai ba, sai don in je in ɗauko Hama in dawo da ita domin in haɗa ta da mahaifina ta yafe masa akan abin da ya aikata. So kaga ya kamata a ce shi aka fara yi kafin a kai ga Hama ta fara yin ayyukan da yake gabanta.
Amma Adal, ai ba Hama ce za ta yafe wa mahaifinka ba. Zara ita ce wadda ya kamata ta fara yafe wa mahaifinka.
Wato ban san lokacin da Zara za ta tashi ba, ballantana har ta cika min wannan burina. Kada ku manta cewa ina nima wa mahaifina gafara ne akan abin da ya ba daidai ba. Wannan shine dalilin da haka ku taimaka ku bari in ɗauki Hama in je in kai ta su gana da shi, saboda ta samu sauƙi, shi ma ya samu sauƙi a zuciyarsa.
Ka daina takura mata akan ta yafi. Let her know the whole story kafin ta yi nemi yafiya da sauransu.
Ni fa ba takurawa ne ba. Sam, amma ya kamata ku duba ƙoƙarin da na yi wajen zuwa in yi abubuwan nan har a kai ga yau daga Hama a gabanku. Ku duba ƙoƙarina, ku banni in ɗauki Hama in je don Allah ya wannan abin a wuce.
To bari yanzu idan na bi ka na je muka ga baban naka, za ku bani ga 'yar uwata?
Kenan.
Fine, shikenan, ɗauka ta kuje.
Mu je Hama.
Ni dai ana ta yawo da ni kaman kayan wanki wallahi. To ai ban san hanyar.
To.
Rumana, lafiya kika zo kaina kika tsaya kamar zan baki magani?
Me yasa ba za ki bar baba ya huta ba?
A ce min za ki rashin kunya kika zo mun. Ko? Na ce ki gaya min ki ce min rashin kunya kika zo mun ko?
Abin da ya fi rashin kunya zan miki.
Haka kika ce? Ni za ki wa fitsara? Kai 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 kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kika mare ni? La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Me ya faru?
Ban sani ba baba, aiki nake yi na ji tana ihu.
Zuwa ba ta mare ni.
Wanya, dan Allah dan Annabi. Wannan wani irin sharri ne? Ya sake kalli yarinya irin wannan mai tarbiyya ki mata irin wannan sharrin?
Kaga fa, kaga fa. Mari bi fa yarinyar nan ta min. Amma ka ce min sharri, Garba Danja. Ai billahi lazi sai na rama.
Kin ba magana ɗaurin gindi ba ne. Gaskiya ce. Wani irin sharri ne bukun a gidan nan? Eh, ni na yadda duk abin da za ku yi min na ɗauka saboda na yi muku laifi. Amma ki ba 'yan mutane.
Wallahi tallahi bari ka gani. Yanzu idan na fara dukan ta sai in gani yadda za ka yi ka ƙwace ta. Na rantsa.
Da ke ta in gani.
To haka kace ko? Na rantse da girman Allah in na kama dukan ki a gidan nan zan ga yadda za ka yi ka ƙwace ta. Kin ga wannan marin? Na rantse da Allah duk mari ɗaya a 10 ike. Kin ga marin nan biyu 20 kenan. Za mu haɗu.
Kin ga, ki haƙuri. Je ki ci gaba da aiki.
Wallahi ba abin da na mata, ina aiki na kawai na ga wai ta kama ihu wai an mare ta.
Na san ta, na san sharrinta sosai. Je ki ci gaba da aiki. Ba mai takura miki a gidan nan.
Ta ki gane Allah da girma yake. Don uwarki.
Ina jin ka. Ka ce kana da magana, in ko baka da magana ni ina da ita.
Abba, da Allah kai haƙuri. Ka yafe mu. Na san ban kyauta ba abin da na yi maka. Amma kai ka san halina Abba, ba na bijirewa duk umarninka. Ina son duk abin da kake so, kuma duk abin da ka sa ni zan yi. Komin girmansa zan yi Abba. Yanzu ina jin nauyinka.
Kuma ina ganin gazantawa.
Alaikum.
Alaikum salam.
Alhaji, Ga Good Cafe ɗin da kofuna.
To ma. Madalla.
Yawwa.
Eh, amma kin ga.
Eh.
Zo zauna.
To.
Eh, ina jin ka.
Umma, dan Allah ki taimaka ki taya ni ba Abba haƙuri. Ni ma ban so aure na da Aziza ya zo ƙarshe ba. Na so mu yi rayuwa da ita amma.
Samir, tun yaushe aka gama wannan magana? Ai maganar nan ta riga ta wuce. Mun yi ma magana da Alhaji. Sai dai a kiyaye gaba kawai.
Samir, ba na magana nake so ma ba. Wannan magana ta riga ta wuce, an binne ta. Magana Aziza babu ita tunda an yi an gama. Abin da nake so in ji hankalinka da shi shine ba fa za ka zauna haka zokar zokar kana yawo ba mace ba. Hmm? Dole ne kai aure. Domin shine cikar ɗan adam, shine cikar mutuntakar mutum. Ba za ka zauna baka da mace ba. Kurin shi kenan shekaru kullum suna karuwa sai da asa ta yi maka sakaliya sannan ka zo kana da dama. Ai ba zai yiwu.
Wannan gaskiya ne, Samir. Wayanda kuwa taso tare duk sun yi aure, wayansu ma suna da 'ya'yaye. Domin kuwa aure shine cikan martaban mutum. Ina bayan Alhaji 100%.
Yawwa, to sai magana ta gaba. Ya kamata zaman Kano kuma a ce ya zo gangara. Abin duk da kake yi ka bar shi ka dawo gida mu zauna da kai akan harkokin kasuwancin mu. Wannan kasuwancin shine mu, shine rayuwarmu, da shi aka samu, shine mutuncinmu, shine komai. In muka bar shi ya ruguje ya lalace, to ka fa san da cewa al'amura komai kuma za su zo su zama chocolate. Ko ba haka ba?
Gaskiya ne wannan.
Abba, dan Allah ka yi haƙuri. Ka karɓi uzurina. Ka karɓe shi duk da na san takura ne a wajenka. Abba, ina buƙatar ɗan ƙaramin lokaci ne kawai kaɗan. Insha Allah komai ya kusan zuwa ƙarshe.
Samir, kana ji na? Ba shawara na baka ba, umarni na baka. Ka baro Kano ka dawo mu zauna tare akan harkokin kasuwancinmu. Kana tare da ni?
Insha Allah zan kasance aikata abin da ya dace a kuma lokacin da ya dace. Ba zan sake yin irin wannan kuskuren ba insha Allah.
To shikenan. Allah ya maka albarka.
Nakan tashi in shiga cikin kasuwa domin na samu abin haɗi da nake kama mai gidana. Hakan ya sa abokiyar zamana ta kasa tsaye ta kasa zaune. Har sai da ta gano sirrin da ya sa mai gidanmu yake son cin abinci na a koda yaushe.
Umma ta mai sihiri ya daina cin abinci na.
Ai tun da na je gidanku na ji ƙanshin girkinta, na san lallai ta mai sihiri mai ƙarfi.
Hajiya, ke ma kin san sihirin?
Ƙwarai kuwa, amma ina da makarin shi. Ga sihirin kuma shi ne makarin.
Dahir Spices?
Duniyar ɗanɗano.
Daina tsorata. Ba dai wannan ne sirrin sihirinki ba? To ni ma na samu na.
Ina uwar gida, ina amarya. Ku nemo Dahir Spices in har kuna son mai gidanku ya ci gaba da kasancewa da ku a koda yaushe.
Ƙamshi, ɗanɗano.
Dahir Spices, duniyar ɗanɗano.
Dahir Curry yana da daɗin girki ƙwarai.
Sana'ar maganin gargajiya sana'a ce mai daɗaɗɗen tarihi. Manyan ƙasashen duniya suna aiki kafaɗa da kafaɗa da masana magungunan gargajiya. Wannan ce ta sa wani haziƙin matashi mai ilimin addini, mai ilimin zamani yake ba da gudunmawa. Yakan hana idonsa bacci domin bincike wajen samar da magungunan gargajiya. Hakan ta sa yake zagaya ƙasashen duniya domin halartar tarurrukan ƙara wa juna ilimi na magunguna Domin sharewa jama'arsa hawaye. A dalilin haka ne cibiyar da yake jagoranta ta Annur Islamic and Herbal Medicine ta sami kyautar karramawa ta shekara ta 2024 da kuma shekara ta 2025. A yanzu ina mai farin cikin gabatar muku da Ibrahim Suleiman, shugaban wannan cibiya ta Annur Islamic and Herbal Medicine.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulullah. Kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, sunana Ibrahim Suleiman Annur. Yunkurinmu na faɗaɗa bincike wajen zaƙulo muku ingantattun magunguna wanda ta sa muke yawo ƙasashen duniya daban-daban ya kai ga cimma nasara, domin mun samar da maganin hatsabibiyar cutar nan ta hepatitis B. Wannan magani mun sa mai suna Hepacure. Magani ne da ke magance matsalar cutar hepatitis B cikin ƙanƙanin lokaci. Sannan maganinmu na Kilinza mun ƙara inganta shi. Mun ƙara masa suna, wato Kilinza Plus. Bayan ƙara suna, an ƙara masa inganci domin zai yi maka aiki riɗi biyu sama da wanda na farko yake yi maka. Sannan muna da maganin ciwon suga da muka sawa Diafree, da kuma maganin hypertension, wato hawan jini, shi ma mun samar da maganin shi da yardar Allah Subhanahu wa ta'ala. Masu matsalar jinnu, cibiyar Annur na da sashi na musamman da ta tanada domin magance matsala na jinnu da kuma matsala na sihiri. Dukkanin wata cuta da kake fama da ita, za ka iya tuntuɓar jami'anmu ko kuma kai mana magana ta lambobin da muka saka. Babban ofishinmu na anan birnin Kano, muna da ofis a garuruwa kamar Abuja, Lagos, Daura, Funtuwa, Minna, Jalingo, Yola da kuma birnin Maiduguri. Babban albishir ga al'ummar da ke jihar Plateau, mun samar da ofishi a nan cikin garin Jos, insha Allah. Sai kuma ƙasar jamhuriyar Nijar, inda muke da ofis a Niamey, Tawa, Difa, Arlit, Maradi, Agadas da kuma birnin Zinder. Sai ƙasar Cote d'Ivoire, muna da ofis a nan birnin Abidjan. A ƙasar Ghana muna da ofis a Accra da kuma birnin Kumasi. Ƙasar Kamaru muna da ofis a birnin Douala. Ƙasar Chadi za ku same mu a N'Djamena. Mazauna Libya za ku samu magungunan mu a nan birnin Tripoli. Mazauna ƙasar Saudi Arabia muna da wakili a nan birnin Makka.
Ɗan Hausa ke magana, na kawo muku tallan wasu zafafan filaye a unguwa mai daraja ta Langel Ɗiɗiɗi, wanda muka yi wa lakabi da Sabuwar Abuja Estate. Shahararren kamfanin nan namu na MI Real Estate and General Enterprises, wanda suka kware wajen dillancin gonaki, filaye, kamfanonuwa da komai na harkar ƙasa, su ne suka yanka muku waɗannan ingantattu kuma makamakan filaye a unguwa mai daraja ta Langel Ɗiɗiɗi. A lokacin da garin Kano yake ƙara cika yake batsewa, mu kuma mun dukufa wajen tabbatar da cewa kowannen ku ya mallaki filinsa. Ko kun san cewa da naira 100,000 duk wata za ku iya mallakar waɗannan filaye? Bari in sanar da ku yadda abin zai kasance. Girman filayen 40 by 40 ne, suna nan a unguwar Langel Ɗiɗiɗi. Kuɗin su naira 2,900,000. Wanda yake buƙatar 40 by 40 zai fara da biyan naira 200,000 a watan farko, sannan sai ya ci gaba da biyan naira 100,000 kowane wata har na tsawon watanni 27. Shikenan ka mallaki waɗannan filaye. Ba mu tsaya iya nan ba, masu ƙaramin ƙarfi kuma muna da 20 by 40 wanda za ku iya mallaka da naira 50,000 50 duk wata. Za ku fara da biyan naira 100,000 a watan farko, sannan sai ku ci gaba da biyan naira 50,000 50 kowane wata har na tsawon watanni 27. Duka waɗannan filaye namu suna da shaida ta letter of grant ta Kano State, sannan kuma muna da certificate na local government.
Ku zo ku same mu a shago mai lamba 1 da lamba 2, ƙasan Bene, Isa Suwait Plaza, kusa da Next Door Park Stadium, farkon layin Tudun Yola Gate 5, kan hanyar zuwa Rimin Auzunawa, Gwale Local Government, Kano State, Nigeria. Ko kuma ku tuntuɓe mu a lambobin wayar mu kamar haka: 08035386530 ko kuma 08120283039.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum.
Adal.
Sannu dawowa.
Mana.
Ka dawo lafiya?
Lafiya kalau.
Ah, da baƙo kake?
Shigo mana.
Shigo, bismillah. Shigo.
Adal.
Baba.
Bismillah, bismillah.
Da zuwa.
Bismillah. Na'am.
Sannu.
Baba.
Baƙuwa muka yi.
Sannu.
Yawa, sannu.
Baba, wannan hamake ne. Kuma na zaɓin fara kawo ta wurinka ne
Saboda kafin ta fara sabuwar rayuwar da take shirin shiga, abubuwa su yi mata yawa, na ce to bari mu zo da ita saboda ka faɗa mata dukkanin abubuwan da ke cikin ranka, ko Allah zai sa ta fahimta.
Hama, abubuwan da zan gaya miki yanzu abubuwa ne za su iya tausasa zuciyarki ko kuma su harzuƙa ki. Na muku laifi. Ban kyauta muku ba, na tauye muku rayuwa. Mahaifinku ya rasu da raunuka a cikin zuciyarsa. Wa'annan raunukan da su ya tafi, kuma duk ni ne silar faruwan haka. Amma ina so dan Allah dan Annabi ki yafe mu. Saboda ina jin tsoron makomata idan har biki yafe min akan hakkinki da na ɗauka ba da ke da 'yan uwanki.
Dama haka rayuwa take. Mutum zai ta aikata kuskure ba tare da ya san yana aikata kuskure ba har sai bayan wani tsawon lokaci. To, amma tun da ma ka nemi yafiya har ka san da cewa ka yi kuskure, wannan ita ma ni'ima ce mai zaman kanta. Kai ne dalilin da ya sa na rabu da ahalina. Sannan kuma ɗanka shi ne dalilin da ya sa zan sake samun su. Bari zan yi koyi da abin da Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu, cewa mu kasance masu yafiya. Don haka ni na yafe maka. Zara ma idan ta tashi na tabbata za ta yafe maka. Sauran kuma to tsakaninka da Allah sai ka roƙe sa shi ma ya yafe maka.
Na gode. Allah ya miki albarka.
Amin.
Adal, kai ma na gode maka. Na gode da ka je ka nemo min hanyar da zan gyara ɓarnar da na yi a baya. Allah ya maka albarka kai ma.
To amin baba.
Ita kuma Zara, Ubangiji Allah ya sa ita ma ta yafe min ta baka.
Amin summa amin. Na ji daɗin ganin wannan rana wanda kwata-kwata yanayinka ya canja fiye da kowane lokaci saboda akwai nutsuwa a tattare da kai. Amma mun gode. Allah ya saka da alkhairi.
Ba komai.
Baba.
Na, yallaɓai. Na ji kayi shiru ne shi yasa ne shiru. Ban sani ba ko shirin ka fi buƙata a halin yanzu.
Ina nazarin maganar ne, shi sa ka ga na yi shiru. Babawo, ina son ka natsu, ka saurari maganar da zan faɗa maka. Duk da na san cewa ba ni da matsala da kai gurin ƙwazo, juriya da gudanar da duk wani abu da nake buƙata a kan tsari. Duk sanda na zauna, ina yaba ƙoƙarin ka Babawo. Ina matuƙar jin daɗin zama da kai. Sannan babu shakka, ba na shakkar sanar da kai duk wani sirri na. Saboda kai yanzu ba iya mai kula da ni ba ne kawai Babawo. Ka zama abokina, ka zama aminina, tamkar ɗan uwana, wanda zan iya bashi labarin komai, wanda zan iya faɗa mai matsalata, sannan wanda zan ji shawarar shi, kuma wannan shawarar naka ta musamman ce.
Gaskiya ne. Haka ne ranka ya daɗe. Ranka ya daɗe, duk abin da ka buƙata a gare ni, ina ji kamar ni ne na buƙaci abin. Saboda ina kallon ka matsayin wani mutum da ba zan taɓa iya saɓa umarninsa ba matuƙar bai saɓa al'adata ko addinina ba.
Aikin da zan saka ka yi a yanzu Babawo ya fi duk wani aiki da na taɓa saka ka yi a baya girma. Ya fi shi muhimmanci. Sannan bugu da ƙari, ya fi shi wahala, ya fi shi hatsari Babawo. Ba ƙaramin hatsari ba ne raba mugun mutum da ƙarfinsa. Dawo da mai iko zuwa mara iko ba ƙaramin abu mai wahala ba ne Babawo. Amma abin da nake so mu yi kenan.
Yallaɓai, duk wahala abu za mu iya gudanar da shi saboda muna aiki da hikima. Sannan kuma muna amfani da tunani wajen kawar da tunanin abokin gaba akan duk abin da muke buƙatar ɗauka.
Good. Babawo, na lokaci yayi da zan fuskanci na kowa fuska da fuska. Yaƙin zamban nan ya ƙare.
We have to face him head on, Baba. Amma first of all, abin da nake so ka yi shine ina son ka bincika mun adadin dukiyar Aliyu, wato mahaifin Zara. Kama daga kadarorinsa da Zara ta sani da ma duk wanda bata san da su ba.
Ba damuwa. Insha Allah za yi kamar yadda kake buƙata.
Sannan kuma ina son ka samu mana ɗan leƙen asiri. Most preferably wani wanda yake aiki a kamfanin Arewa. Domin still muna buƙatar mu san duk abin da ake gudanarwa a wannan kamfanin. And please, Baba, use your methods. Ka bi ta ƙarƙashin ƙasa ka samu mutum wanda yake da tunani mai wayo, someone smart, someone vigilant, someone careful, just like you.
Ba damuwa, insha Allah. Komai zai tafi kamar yadda kake buƙata. Kuma ba za ka taɓa samun matsala daga gare ni ba. Wannan alkawari ne na yi wa Alhaji. Kuma insha Allah zan cika maka shi.
Yau za mu koma Kano. Ina son ka gudanar da duk wani shiri da za ka yi. Thank you, Baba.
Thank you.
Tun da na samu labarinki, nake ta son in ganki. Ban sani ba ko kina jina. Amma ina fatan wani shashi ko kuma zuciyarki tana jin muryata a yanzu. Haƙƙin babba ne ya kare ƙarami. Kuma na miki alƙawarin ni zan kare ki. Zara, kin yi iya ƙoƙarinki. Amma ina roƙon ki da ki dage ki farka ki samu lafiya. Ko ba don komai ba. Ko don saboda mu samu mu gana ido da ido. Ki kalli ido na in kalli cikin idonki. Sannan kuma akwai sauran masoyan da suke son su ga kin samu lafiya. Tun da yanzu na riga na ganki. Na miki alƙawarin cewa babu mahalukin da ya isa ya sa hannunsa a jikinki. Zan baki kariyan da ke karan kanki ba za ki taɓa tunaninsa ba.
Ni ai ban ga alert ba.
A to ni ina cire kuɗi ne ba gashi ba?
Malam, ka bi ni a hankali ka ruɗa ni. Hidima kuɗi ba a yin ta da wasa. To.
First and best.
First and best.
Hello. Ah. Ranki daɗe.
First and best kenan.
First and best?
First and best.
First and best.
Again, trying to get round the back of Arneson. He's in.
First and best kenan. First and best. Ka buɗe wayarka idan Android ce, hanzarta ka shiga Play Store, idan kuma Apple ne, ka shiga Apple Store. Rubuta Bilal Sada Soft, sauke manhajar, ka yi rijista kyauta. Ka sai data ko kuma katin kira, za ka iya biyan kuɗin wuta a cikin manhajar mu ta Bilal Sada Soft. Hakanan kuma za ka iya biyan kuɗin subscription na DSTV, GoTV da kuma StarTimes.
Biya kuɗin JAMB ɗinka ko kuma ka duba sakamakon jarabawa ka ta WAEC ko NECO, za kuma ka iya biyan kuɗin makarantar 'ya'yanka duk a cikin manhajar mu ta Bilal Sada Soft. Wani abun burgewa shine za ka iya mayar da katin kiranka zuwa tsabar kuɗi idan kana buƙatar hakan. Kana kuma iya samun API services idan kuma datar ta ƙare, za ka iya siyan katin waya ko kuma data ta danna lambar USSD code ɗinmu. Danna *347*15# domin saya nan take.
Bilal Sada Soft, wannan ai kamfanin sayan data ne mai daɗin sha'ani. Ku ce first and best, haba. Sunan Bilal Sada Soft, inkiya.
Na gode.
Wa alaikum salam.
Indomie nake so.
Kika ce?
Indomie noodles.
To, to. Ga ta nan, sai kuma me?
Indomie fa na ce maka ina so, ya za ka ɗauko min wannan taliya ka bani?
Shin ba taliyar yara kika ce ba? Ai ga ta nan, ita ce wannan ai.
Taliyar yara kuma? Ni yarinya ce da za ka ɗauko taliyar yara ka bani? Indomie taliyar kowa da kowa ce yallaɓai. Indomie nake so wanda aka rubuta Indomie noodles a jiki. Ita za ka bani.
Babu waccan, amma ki sai wannan, ita ma tana da daɗi sosai.
Kaga malam, babu wata Indomie kamar Indomie noodles. Tunda dai baka da ita kaga sai an jima.
Ki dawo gobe, zan saro wata nima. Wai me yasa mutane suke yawan son Indomie noodles? Ma dole zan je in saro. Kamfanin su ma zan. Indomie noodles, ingantaccen abinci domin nasara.
Allah, ina za ku je?
Ciyaman ne ya ce yau za mu zo mu kawo takarda.
Haka? Mai gida, ku je waje.
Mu ba jahilai ba ne ba, mun yi karatu, degree holders ne.
Ta waje.
Barka dai.
Barka dai, sannunku. Sannunku.
Ah, Alhaji.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
A wannan.
Wa ke muku ɗinki ne, Maman Nura? Ka dubi kayanka, ka dubi na yaranka. Duk kusa na raina na wani jikina.
A aikin Mai Kaftan and Brothers kenan. Abin da za yi, zan musu waya su zo duk inda kake, ko a gida ko a ofis.
To su haka tsarin su yake?
Kwarai kuwa.
Ina ganin ai wannan an gama da shi.
'Yan uwa, dama da shiga mai kyau, shigar kammala ake samun dukkanin abin da ake da buƙata a ko'ina. Babban ofis ɗinmu na nan a Alhisan Plaza, sai showroom ɗinmu da ke Lukoro B, shago mai lamba 99, duka a Farm Center da ke Kanon Dabo, Nigeria. Mai Kaftanan Brothers. A kira waɗannan lambobi da ke kan abin kallon ku don kasuwanci.
Tabbas, in dai har ɗinki ne na gani na faɗa. Ni ma shaida ne. Mu haɗu a BMK Mai Kaftan.
Duk wani mutum ma'abocin sa sutura ba shi da zaɓi sai Mai Kaftanan Brothers, domin sun ƙware wajen ɗinkuna na zamani na gani na faɗa, kamar yadda kuka ganni a haka.
A Mai Kaftan and Brothers muna karɓar ɗinkuna, sannan kuma muna saida ready-made. Ana kawo mana ɗinkuna a duk inda kuke a faɗin duniya.
Ina kira da sa'annina, idan dai riga kuke so ta gani ta faɗa, ku zo Mai Kaftan and Brothers.
Mai Kaftanan Brothers, duniyar ɗinki.
Ya binciken da nake buƙata a gare ku, saboda ina son na ji na gamsu da ainihin result ɗin. Saboda ni na san gwarzaye ne. Ba lokacin da zan sa wani aiki wanda ba za ku zo min da labari mai kyau ba. Ba kwa kawo min wani akasin nasara.
To, ranka dai, thank you for the compliment.
Yeah.
Kuma so far so good. Mun yi bincike kuma duk inda ya kamata mu taɓa mun taɓa. Kuma mun yi duk abin da zai iya janyowa mu gane irin yawan su kansu ma'aikatan da kuma waɗanda suke da negligence akan aiki da masu cin dunduniyar shi kansa kamfani. Ina gaya maka wannan, ranka ya daɗe, kaso 80 cikin 100 mun ware su kuma mun kore su ma daga aiki gaba ɗaya.
Good. Ya kyau.
Kuma daga rahoton nan da muka tattara, saura kaso 20 ne kacal ya rage. Kuma su ma muna nan muna bibiye su domin tabbatar da komai kafin kammala komai.
Shikenan. Ya kyau. Kun san cewa kamfani ba ta buƙatar ainihin ma'aikata wanda za su kawo cikas ga ci gaban kamfani. Ba za mu buƙaci haka ba. Ko ba haka ba?
Sosai.
Saboda haka duk wanda kuka gani, a je kurma a tattaro ainihin jawabai wanda yake ya nuna cewa lallai kan wayannan ba sa buƙatan, sun yi laifi. Kuna ji na? A yi gaggawan koransu. Saboda ni ba zan so wani abu da zai lalata mana tafiyarmu ba. Duk wanda baya son ya bi ainihin ƙa'idodi na kamfani, to hanyar fita fa a buɗe take.
Ranka dai, consider it done.
Na gode.
Duk abin da kake so kuma muka ga ya dace da ci gaban kamfani, I guarantee you shi za mu.
Very good, sir.
Kuma a yau ɗin nan za mu kammala komai.
Na gode muku. Madalla. Saboda haka Yawwa.
Ga report.
Na za a duba.
Kinga, ki nutsu ki saurare ni.
Ki maganan ki fa, ni fa a natsa nake, ina jin ki. Ki maganan ki kawai.
Kinga, kina ji na? Kin san Zara tana magana cikin ƙwarewa da nutsuwa. Komin ta a natsa take yin shi, kuma tana sa turanci a magananta.
Wai ni fa a ƙauyen mu in gaya miki na fi kowa iya turanci, har kyautar ƴan zakara da kuma akuya aka bani. Kuma duk ɗan bautar ƙasan da ya zo ƙauyen mu babban burin shi ya nuna ni a matsayin wacce ta nuna bajinta. A'a, turancin nan dai Allah.
Kin ga, ki kwantar da hankalinki, na sani, na san duka wannan, amma akwai wasu abubuwan da dole sai na koya miki saboda ina so ki iya magana irin na Zara, ki iya tafiya irin na Zara, ki har cin abinci ki iya irin na Zara. Komai ba ma so komai ya bambanta.
Ke Joy, I'm the most beautiful woman in my own village. Kin gane da haka wannan marga mun wuce, ku ban kaya ne takalmi in sa. Da kwai rake?
Haba Albashir. Ai na san ni ma Germany na da daɗi. Ka san me yasa na kira ka? Kiran ka na yi. Ka kira ƙanwarka Amira, ka ba ta shawara yadda ka saba. Mun gaji da lallashinta akan maganar Salisu Garko. To shi kenan.
Ha.
Kai? Dahiru? Ba ka da hankali ne ka shigo mana gida kai tsaye? Kuma da wani ƙato a bayanka?
Ba ƙato ba ne. Ba ki gane shi ba? Ai ba ƙato ba ne, sunan shi Babawo. Shi ne fa wanda a gaban shi kika ci min mutunci wancan karin da na zo.
Ai.
Ba ta gane ba.
Au, dama ka san baka manta abin da ya faru a baya ba? Shine saboda yanzu haukarka tana kanka, bata sake ka ba har yanzu sai kuma dawowa ko?
Babu rashin hankali a cikin abin da na yi. Ai ni a gani na rashin hankali da wauta yana tare da waɗanda suke nuna san duniyarsu a fili. A tuni, anya ba za ki kalli madubi ba kuwa?
Ƙarya kake, ƙarya kake Ɗahiru, baka isa ba. Ka zo alƙarya ta ka gaya min magana, ka zo cikin gidana. Wallahi baka isa ba. Sai na sa an hukunta ka.
Na yi bincike. A cikin binciken kuma da na gudanar, ki san me na gano? A ce gidan nan yana daga cikin mallakin marigayi Alhaji Ali, wato mahaifin Zara. Ka gane? Yana nufin wato har ma na fi ku iko fa da gidan nan kenan saboda gidan da mata ta ce. Ah. Atine, shiga ciki ki kira min mijinki, da shi zan yi magana, ke baki san yi magana da ke ba.
Ƙarya kake, baka isa ba. Mahaukaci. Wanda ya riƙe wa mace.
Ke, Atine? Wai, da ke da waye ne?
Kawu.
Ɗahiru.
Na.
Me ya kawo ka gidana? Ta tukuna, ka manta da kashedin da na maka?
Kawu, kai zan cewa ka manta da alwashina da na yi kafin in tafi wancan karin da na zo? Ka tuna?
A'a, ya zan in manta, ban manta ba. Sai dai kuma ina tunani na rasa dalilin da ya sa wani irin wauta ne da hauka ya sa ka har kana so ka yi wasa da wuta.
Wuta? Kawu, ni ruwa ne da kankara. Bayan na kashe wutar, hatta ɗumi da tarari ba za su tsira ba saboda sanyi na. Zauna mu yi magana, kawu.
Na ƙi in zauna. Kai, fita man a gida. Na ce ka fita man a gida.
Kawu, ni fa ba zan tafi ba sai na yi abin da ya kawo ni. Zauna mu yi magana, eh? Ba zan bar gidan nan ba fa sai mu yi magana.
Kai, Bar gidan.
Kawu, ka ga mu fa ba wasan yara muke yi ba, ka zauna mu yi magana, babba ne kai fa kawu.
Wai kai waye da za ka zo har cikin gidana kana min maganan banza?
Kawu, in kana nufin me nake takama da shi ne, ina takama da gaskiya. Dan Allah mu daina wannan kallo-kallo, in duk taurin kai kake ji da shi, ni ma fa ina da nawa kalar taurin kan fa, duk kun sani. Zauna mu yi magana.
Yawwa, kowa ya zauna? Kawu, na zo ne in sanar da kai a matsayina na mijin Zara. Ina buƙatan gadon matata. Kalli fuskarsa.
From the reigning director, Dan Hausa.
Ɗan Hausa ke magana, na kawo muku tallan wasu zafafan filaye a unguwa mai daraja ta Langel Ɗiɗiɗi, wanda muka yi wa lakabi da Sabuwar Abuja Estate. Shahararren kamfanin nan namu na MI Real Estate and General Enterprises, wanda suka kware wajen dillancin gonaki, filaye, kamfanonuwa da komai na harkar ƙasa, su ne suka yanka muku waɗannan ingantattu kuma makamakan filaye a unguwa mai daraja ta Langel Ɗiɗiɗi. A lokacin da garin Kano yake ƙara cika yake batsewa, mu kuma mun dukufa wajen tabbatar da cewa kowannen ku ya mallaki filinsa. Ko kun san cewa da naira 100,000 duk wata za ku iya mallakar waɗannan filaye? Bari in sanar da ku yadda abin zai kasance. Girman filayen 40 by 40 ne, suna nan a unguwar Langel Ɗiɗiɗi. Kuɗin su naira 2,900,000. Wanda yake buƙatar 40 by 40 zai fara da biyan naira 200,000 a watan farko, sannan sai ya ci gaba da biyan naira 100,000 kowane wata har na tsawon watanni 27. Shikenan ka mallaki waɗannan filaye. Ba mu tsaya iya nan ba, masu ƙaramin ƙarfi kuma muna da 20 by 40 wanda za ku iya mallaka da naira 50,000 50 duk wata. Za ku fara da biyan naira 100,000 a watan farko, sannan sai ku ci gaba da biyan naira 50,000 50 kowane wata har na tsawon watanni 27. Duka waɗannan filaye namu suna da shaida ta letter of grant ta Kano State, sannan kuma muna da certificate na local government. Ku zo ku same mu a shago mai lamba 1 da lamba 2, ƙasan Bene, Isa Suwait Plaza, kusa da Next Door Park Stadium, farkon layin Tudun Yola Gate 5, kan hanyar zuwa Rimin Auzinawa, Gwale Local Government, Kano State, Nigeria. Ko kuma ku tuntuɓe mu a lambobin wayar mu kamar haka: 08035386530 ko kuma 08120283039.
From Al Hayat International comes Harka Harka.
I don't want peace.
Can na bugo, na bugo. Harka, harka. Zan dawo nan na bugo. Harka, harka.
Surprise!
Kin sani ne?
Hajiya Na'ima, ka daina irin wannan wasan mana hubbi.
Ranke daɗe, ki haƙuri, ni gaskiya ban san ki ba.
Kaga da Allah, kar ka maida ni ban san me nake yi. Wai ba kai ne Alios ba?
Irin wa'innan 'yan damfara ne, ya gane ki sarai amma zai nuna cewa bai san ki ba.
Sunana Alios, ga hoto na zan turo miki.
Nawa gani? Gaya mun dan Allah.
Miliyan 1?
Ka shit man. Ai ko za a ce miliyan 10. Kai, ku ɗauko shi mu tafi da Allah. Me haka?
Kai wane ne?
Gashi ne, gashi ne, kwamo shi. Shi ya jamfare ku hajiya, da wannan kike chatting, shi ya dinga tura miki hotuna.
From Al Hayat International comes Harka Harka.
Sai muka ce za mu yi duk abin da kuke so mu yi. Duk da haka kun ki yarda, to mu ma ba za mu yarda ba.
Za ka yadda ka so ni kamar yadda nake son ka?
Na amince.
Ka yadda za ka cika dukkan alƙawurkan da ya yi min?
Wani alƙawura kai?
Ka ce eh kawai da Allah. Ka gani, ka gani, kwalelanki.
Ka yi wasan gidan dambe, kai har mutum uku ma zubarwa kake.
Wannan dai ba zan iya cikawa ba gaskiya. Shi zai iya, shi zai iya da kanshi.
Riotous, groundbreaking high voltage comedy phenomenon. Harka Harka. Produced by the trailblazer himself, Baba Hayat.
Fi sabilillahi yanzu kana kawo na sai dinga kiranka harka harka. Gaskiya san bai yi ba wallahi.
Aliyu, ban gaya maka
Showing in cinemas nationwide from Sallah
Kina fitowa wani haske ne da ke zuciyata.
Kallon farko zuciyarsa ya ji gabaki ɗaya kin shiga cikin shi. Gabaki ɗaya ƙaunar ki yake.
Kallon farko da ne mishi ya sace zuciyata.
My sweet baby.
Aliyu da Hajiya aka tashi aure. Ni da ke sai a haɗa gaba ɗaya. I love you well well.
Menene sunanka?
Harka harka.
Zan baka duk abin da kake so daga miliyan 1 har zuwa miliyan 100. Ka rabu da ita, ka biyo ni.
Ga wannan zan baku.
Harka Harka. First, fearless.
Daga Sokoto nake.
Hawa cika dan Allah na tambaye ki na jin.
Ni ka ce wa cika?
Ni dai na gaya maka ka samu.
'Yan mata na Sokoto, 'yan matan Sokoto, 'yan mata na Sokoto.
Gaston.
Suwa?
Ban gane su ba.
Masterfully directed by the reigning visionary Dan Hausa.
Gwammaja.
Kai cuta malam.
Ni kake cewa macuci? Dalla malam, saurara mutane.
Ya isa.
A'a, Hajiya. Wannan amsa ba zai baki ba. Za mu je mu shawara.
Honey, honey.
I love you.
Monkey, monkey.
I hate you.
From the reigning director Dan Hausa.
Nasarata ni darajata ke ce, ki rubuta sunana da naki. Soyayyata kar ki aje ta a gefe, kawai faɗa korai kike so na baki. Masoyiya, fito mu kafa tarihi, aminiya sanki nake dan ilahi. Zuciya gangar jiki na da ruhi, ke ɗaya na faɗa naki.
Wai asiri, asiri, asiri ne, kaji asiri kamun, wai asiri ne. Wai asiri, asiri, asiri ne, kaji asiri kamun, wai asiri ne. So ya mamaye ko'ina, daga zuciyarka kuma sai ina. Da abin da ka ji ka ban ɗanɗana, ga zuciya ka karɓa mana.
Kike baje da sanki na da sa'aya, na da sa'aya, na riga da na yi ritaya. Farar ɗiya masoyiya.